Alhamdulillah.
A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Allahumma salli salatan muhsanatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalin sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Adada sufufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqati dunya ila yawmil qiyamati. Salatan tamla'ul azala wal abada zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahid ya ahad ya samad ya fard ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, alhamdulillah. Waɗannan shafuka mun saba gabatar da fa'idoji daban-daban, musamman shafinmu na Facebook da YouTube channel da TikTok, duk dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Sannan lambar da muka saba amfani da ita ita ce +234 81 3333 2289, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 2289. So alhamdulillah, kafin mu je bayani nan gaba kaɗan game da wasu fa'idoji da suka shafi sabuwar shekarar 2026, wanda in Allah da akwai ismai da ayoyi da sirri mai girman gaske. A yau za mu waiwayi ɓangaren da ya shafi wani dafa'i mai girman gaske mai ƙarfi tare da ɗan uwa Malam Usman, wanda muka mushi laƙabi da Majazubul Faida. Akarmakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da kama wannan rana da muke gabatar da wasu asma'u daga cikin sunayen Allah da su addu'o'i. To yau Allah ya kawo mu akan wani sirri da muke so mu gabatar. Shine sirrin dafa'i, wato ma'ana kariya. Tunda Allah ya umarne mu da mu nemi kariyar, to wajibi mu ne akan mu mu hori da ƴaƴayenmu da ƴan uwa da sauran dai abokai da kuma sauran al'umma da karantawa duk abin da ya zamo da za a kare
Na dafa'i kenan ba?
Dafa'i.
To masha Allah.
Na farko dai shine ainihin salatin manzon Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billah. Akan su ne za mu yi magana, kuma su uku din ake karanta su gaba ɗaya haka. Na farko dai, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim.
Alihi wa sallim. A kafa 111.
111, adadin sunan Allah kafi.
Sunan Allah kafi. Yawwa, shi ismin ba yana cikin tsari na asma'illahi husna ba. Amma a tafiya yana daga cikin sunayen Allah, asma'illahi husna. Amma a kan arifuna wanda suka san Allah, ba dole sai an tsara ismi a cikin wa'incan asma'illahi Kai da kanka kana iya ba Allah suna.
Asma'illahi husna.
Kuma ya zauna sunan ne. Kai da kanka ka ce ma Allah kaza, kuma sai ta zamo haka. Da Hausa ma kana kiran abin nan Allah da wani suna. Ba muna cewa Ubangiji ba? To in ka ce ya Ubangiji, ya Ubangiji, ba ruwan shi, duk ɗaya ne. Da suna fi lugatu da kowane irin luga ka ana iya kiran Allah.
Na'am. To shine za a yi salatin annabi 111.
111.
Adadin sunan Allah kafi.
Yawa.
To bayan an yi salatin annabi 111
sai sai kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Adadin huruf ɗinta shine
Ma'ana adadin tun aka bige kenan ko?
Aka buge shi aka hisabi.
Yawwa. Shine zai zama 450.
450. Sai kuma ana gamawa sai a karanta la haula wala quwwata illa billah. Shi kuma 323 adadin haruffanta. Matukar muka ba ita ta'ul marbuda a harfi ya zama guda biyar.
Wato 323, la hawla wala quwwata illa billah.
Muna mishi duka muna ce mishi jakaju. Jakaju.
To bayan an yi salatin annabi 111, an yi hasbunallahu 450, an yi la haula 323, sai kuma a karanta.
To akwai huɗu ba wanda shine ma'anin abin da kake nema wajen Allah.
Na'am.
Da su. Shine zaka ce ihtajabtu bi nurillahi da'imil kamil wa tahassantu bi hisnillahi alqawi shamil wa ramaitu man bagha alayya bi sahmillahi wa sayfil qatil. Ma'anarsa na nemi kariya da hasken nan na Allah. Hasken nan na Allah a da'im, wanda ke dawwamammen haske wanda ba yankewa. Alkamin kuma cikakken haske ko ina ya haɗe. Wata hassantu kuma na nemi katanga, wato tsari.
Hisnillahi, da katangan nan ta Allah, alƙawiyu, wadda take mai ƙarfi, a shamil, cikakkiyar ainihin wato ƙarfi, ba da tsagewa, ba ta kuma karewa, ba ta lankwaya, balantana a ce ta lankwaya. Yasa ta zamo shamil, ko ina ta haɗe, ba ta barin gefe. To shi wannan ainihin tsarin ɗin ba barin gefe. Sai ce wara maitu, na kuma jefi man baga alayya, duk wanda ya shishigi ko kuma niyyar ta zalunci alayya a kaina, to na jefe shi bisa hamillahi, da kibiyan nan ta Allah, wa sayfil qatil, na kuma yanke shi da takobin nan mai kashewa na Allah, wa sayfihil qatil. Ka gano? Eh, kawai da aka ce bisa hamillahi ɗin nan, to sai aka ce wa sayfihi, maimakon a ce wa sayfillahi alqatil, sai aka yanke aka ce wa sayfihil qatil, ya zama adafi. Da takobin nan nashi shi Allah, amma wannan takobin kuma alqatil, mai kashe. Saboda haka na nemi tsari da waɗannan sunaye, wato salatin manzon Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, da kuma la hawla wala quwwata illa billah. Da su ne kai wannan hudubar dan ta zamo shine ma'anin abin da kake nema wajen Allah.
Na'am, to a sake maimaita hudubar mu ji.
To za mu maimaita. Ihtajabtu bi nurillahi da'imil kamil. Wa tahassantu bi hisnillahi alqawiy shamil. Wa ramaitu man baga alayya bi sahmillahi wa sayfihi alqatil.
Na'am. Masha Allah, wannan shine.
Wannan shine ainihin hudubar.
Da fahim kafa nawa ake karanta ta?
Kafa uku.
Kafa uku.
Kafa uku.
Bayan an yi salatu annabi 111, an yi hasbunallah 450, an yi la haula wala quwwata illa billah, iya illa billah, ba kaiwa ƙarshe.
11,
Kafa 323, sai a karanta hudubar kafa uku.
Kafa uku.
Ana iya yi ko da wani lokaci.
Kowane lokaci.
To
ko da safe ko da yamma ko abin a so dai a yi shi sabahan wa masa.
To muna godiya sosai ga Allah, za mu dora gaba insha Allah rabbi, a ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, waɗanda suke kan yanar gizo Facebook, TikTok, YouTube channel da sauran kafafen da muke gabatarwa.
Kamar yadda ya kawo. Alhamdulillah. Allah ba da
Za mu ɗora wasu fa'idoji insha Allah rabbi a gaba, masha Allah.
Alhamdulillah.